A wannan wuri na Muzdalifa sai a yi taka tsantsan. Tsakanin Muzdalifa da ainihin Mina akwai wani Wadi Muhassir. Wannan Wadi Muhassir ba shi daga cikin Muzdalifa, ka ainihin kwana a cikin shi. Za a iya tsayawa a daidai Mash'arul Haram. Mash'arul Haram, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama nan ya tsaya ya yi sallah asuba kuma ya addu'a. Yanzu akwai masallaci babba a wurin. Idan mutum ya kai ya tsaya a wannan wuri, ya yi daidai. In kuma bai tsaya ba, ya dai tsaya a kowane yanki daga cikin yankuna na ainihin Muzdalifa, to ya yi daidai. Ita ainihin Muzdalifa, idan gari ya waye, alhaji ya yi sallah asuba, ba zai kwanta ba, ba kuma zai wuce wurin jifa ba, sai dai ya ɗaga hannun shi ya ta addu'a har zuwa dab da fitowar rana. Sannan sai ya tafi sai ya yi jifa na Jamratul Kubra, kamar yadda za mu zo mu bayani insha Allah. Da tsofaffi da mata da yara da masu raunin jiki, an yi musu sassaucin su taso daga Muzdalifa da daddare su taho ainihin Mina wurin jifa na Jamratul Aqaba. Amma ba a yi musu izini in sun zo su yi jifan ba. An ba su wannan dama ne kawai saboda su kauce wa turmutsitsi da gogoriyo da masu ƙarfi a hanya. Yayin da masu ƙarfi suke can Muzdalifa za su kwana, to su an yi musu izini su zo su ainihin wato tsaya a daidai wurin jifan jamra tun dare. Idan gari ya waye suka yi sallah asuba a wannan wuri na jamra, to ya halatta sai su ainihin wato jefi jamra bayan rana ta fito da tsakon kwami guda bakwai, sai su tafi kafin waɗannan masu ƙarfi su iso wurin. Wannan ita ce hikima. Amma ba shi daga cikin sunna waɗannan masu rauni da tsoffi da yara su yi jifa na jamra kafin ainihin cikan lokaci. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, abu na farko da za a yi a wannan rana shine ainihin wato jifa. Bayan an yi wannan jifa da tsakon kwami guda bakwai, idan aka je za a fuskance ita wannan Jamra al-Kubra ko Jamra al-Aqaba. Wannan Jamratul Kubra ko Jamratul Aqaba ita ce ta uku. In aka zo za a tsallake ta farko, za a tsallake ta biyu, sai a je zuwa ga ta uku din, sai a jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Waɗannan tsakon kwami guda bakwai za a iya tsintar su a Muzdalifa, za a iya tsintar su a Mina, za a kuma iya tsintar su a duk waɗannan yankuna gaba ɗaya. Ba wai sai an hau kan wani dutse na musamman an tsince su ba. Hasali sunna ba ta zo da magana hawa wani dutse ko ƙwaya ɗaya akan hanyar Arafa ko hanyar Muzdalifa kamar yadda ainihin wasu alhazai suke matsawa kan sai sun hau ba, musamman alhazanmu baƙaƙen fata, yayin da suka ga waɗannan jajayen fata 'yan Pakistan da sauran 'yan Bangladesh, Laraba ko ba Laraba ba, suna yin wani abu sai su ruɗu cewa waɗannan mutane malamai ne, su ma sai su kwaikwaye su. A'a, ka tsaya akan abin da aka karantar da kai a bisa hasken Ƙur'ani da sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan, alhazai bayan Allah, yana daga cikin al'amura masu muhimmanci da ake so a kula da su a wannan ainihin rana ta sallah, ita ce rana ta 10 ta watan Zulhijja. Jifa shine abu na farko. Yayin da ka taho Mina, ka taho daga Mina zuwa wurin jifa, ka tsallake ta farko da ta biyu, ta uku ɗin sai ka mai da Makka ta koma hannunka na hagu, Mina sai ka batta a hannunka na dama, sai ka fuskanci wurin jifa, sai ka jefi tsakon kwami guda bakwai. Kowace tsakuwa kana cewa "Allahu akbar, Allahu akbar." Lallai wannan jifa, kamar yadda sahabi Abdullahi dan Abbasin ya faɗi, shaidan ake jifa kuma sunna Annabi Ibrahim ce ake rayawa. Amma ba a so ka kudurta cewa wani ainihin wato abu ne na faɗa tsakaninka da shaidan, don haka ka yi ashar ko ka yi zagi ko ka sa takalmi ko wani ice ko kuma dutse wanda ya wuce ka'ida. Tsakoyin nan da ainihin ake jifa da su, tsakoyi ne gwargwadon waɗanda ake sa su a gwafa ake ainihin harbi da su. Alhazai bayan Allah, wannan jifa idan aka yi shi ba a tsayawa a yi addu'a a wurin Jamratul Aqaba a ranar sallah. Kuma wannan jifa bai halatta a yi shi ba sai rana ta fito, hatta ga masu rauni da tsoffi kamar yadda muka bayyana. Amma dangane da abin da zai biyo bayan.